Kun gani nan ina muku wa'azi ko? Kun gani nake cewa a taimaka wa mata a sauƙaƙa musu ko? To wallahi na san halinku. Ƙwarai kuwa na san halinku. Ko a satin nan da ya wuce a gidana a gas an mun waya gas ya ƙare. Na ce yaya aka yi ya ƙare yanzu? Ba su san ba ina rubutawa a ƙwaƙwalwata, in na siya sai na rubuta a ƙwaƙwalwata in ajiye yau na siya gas yaushe ya kamata ya ƙare, ya kamata ya kwana kaza. Sai aka ce mun ai ya ƙare. Na ce ya ƙare, yaya aka yi ya ƙare da wuri? Ba amsa. Na ce to a jira. To ya za a jira? Na ce gawayi. Na je na da mota na da kaina na yi parking, na buɗe bayan mota na, na ce mai gawayi ka yi ta zuba gawayin nan. Ya yi ta loda shi sai da ya loda, na ɗauki kuɗi na bayar. Na ce yara a je a sauke musu gawayi. Alal aƙalli ko ba komai za ki sha wahala, hannunki zai yi baƙi, za ki taka p p p p p p kafin wuta ya kama. Da wannan ne za ki gane cewa mai gida yana wahala. Yanzu gawayi gawayi na ce shi za a yi, kuma ni ma zan ci tuwon gawayi, zan ci abincin gawayi, kuma zan zo da safen zauna in jira in ce yaya ba kawo abin karyawa ba, a hura gawayi a yi. Me yasa ne wannan? Saboda a gane muhimmancin amfani na kuɗi da muke kashewa akan ku mata, da gata da muke muku. Muna sai muku gas kuka ba wahala, tukunya baya baki, hannu baya baki, kawai kyas zaki kunna shikenan ki zo ki ta ƙone ni a cikin gas, ina ta ƙonewa, ina ta ƙonewa, ina kashe kuɗi. A ba zan yadda ba. Sai da aka sha wahala, aka lallaɓe ni, aka rarrashe ni, ranka ya daɗe, Allah ƙara maka lafiya da ilimi. Na ce na gode, to za a siyo gas. Aka yi min na ɗan ji daɗi daɗi, na ce to kar fa a ƙara, na siyo na kawo. Na'am, ni ma ɗan adam ne, ko ba haka ba ne? Ina jin jiki kamar yadda kowa yake jin jiki. Ko annabi da aka yi masa ba daidai ba, ba tsallake gidan ma ya wata guda ba ya tsallake. Ko annabi Muhammadu kan ga shine sarkin haƙuri sallallahu alaihi wasallama, amma da mata suka masa ba daidai ba, tsallake gidan yayi sai da ya wata guda bai dawo ba. To halinku wanda ya fahimce ku shi zai zauna lafiya da ku.